ديننا
أمن على الدنيا توخه الجميع.
إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa bayan sallama ta musulunci. Assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi da kuma kasancewar mu a wannan mako don ci gaba da darasinmu da muka saba muna gabatarwa na hakkin gaban ɗan adam a kansa. Idan ba ku manta ba, satin da ya wuce mun yi magana ne akan hakki na gani, har muke buga misali dangane da halin da iyayenmu mata yanzu suka fada na koyi da turawa, sun ajiye al'adunsu, sun ajiye addininsu. Za ku ga mu Hausawa muna da al'ada, al'adarmu ta sutura ta dace da ta musulunci. Dan me ake nufi da hijabi? Abin da ake nufi da hijabi lulluɓe jiki. Za ga duk matar Bahaushe, duk Bahaushiya, ko kuma duk wanda yake musulmi ne, yana da ɗabi'an nan ta ƙwarai ta lulluɓe jiki. Amma yau mun wayi gari iyayenmu mata sun ce wannan ba shi ba ne ba, bai yi musu ba. Sun jefa kansu cikin wani hali, kuma sun jefa al'ummarsu cikin wani hali. Ina buga misali da mata, kallon mata, bayyana tsiraici na mata yana da tasiri hatta ga kwakwalwar ɗan adam. Shi yasa yanzu kwakwalenmu ba sa aiki da kyau kamar yadda ya saba su yi, wanda ya kamata su yi. Dan abin da yasa yin barna da sako yana da tasiri wajen rage wa ɗan adam kaifin ƙwaƙwalwa da fahimta. Akwai kisa da ake ruwaitowa daga Imamu Shafi'i da malamin sa Waki'a. Duk da cewa malaman hadisi sun soki wannan kisa, wasu suna ganin kamar bata inganta ba, wasu kuma suna inganta ta. Idan mun ɗauki ra'ayin waɗanda suka inganta ɗin, misali Imamu Shafi'i Allah masa rahama, tafiya yake yi wata rana, wata yarinya ta gifta ta gabansa, sai iska ta ɗaga zaninta sai ya ga ƙwaurinta. Haka gani, wato unexpected gani, babu zato babu tsammani ya gani, sai ya samu rauni akan haddarsa. Idan ya zo yana ƙoƙarin haddace karatu sai ya kasa, ba kamar yadda ya saba da ba. Sai ya kai kuka zuwa ga malaminsa mai suna Wakiya, ya ce ya kai akramaka Allahu, ga matsalar da ta same ni. Da ina fahimtar karatu, da ina gane karatu, da ina kaza ina kaza, amma yanzu na samu matsala, amma yanzu na samu rauni, yaya zan yi? Sai ya ce da shi, anya baka fada cikin saɓon Allah ba kuwa? Sai ya ce lalle kan akwai abin da na fada cikin sabo. Wannan fa ba yayi ne da niyya ba shi Imamu Shafi'i, a'a yayi ne ta hanyar kuskure kawai, abu da zai zo maka bagatatan babu zato ba tsammani. Shakautu ila waki'in su hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Yace na kai kuka dangane da raunin haddata zuwa ga malami na Waki'u, amma sai ya bani irshadi, ya yi min nasiha, ya faɗakar da ni cewa yana da kyau na nisanci sabon Allah. Ashe ya kamata mu gane barin tsiraici ko barin mata su rinka fidda tsiraici a rinka kallon su, wannan yana da tasiri ma hatta wajen raunana kwakwalenmu, tunani, technology ɗinmu da sciences ɗinmu, da riƙen addininmu, da haddace ƙur'aninmu, da haddace hadisanmu, da riƙe wazuka da maganganun da malaman ƙwarai suke ta faɗakar da mu dare da rana a kafafen watsa labarai da masallatanmu da gidajenmu. Rashin riƙe abun yana da tasiri ta hanyar tsiraicin da muka bar 'ya'yanmu, muka bar matanmu suna yi. Yanzu akwai matar da take ba da labari, sun zo da mijinta za su fita, ta ɗauko hijabi za ta saka za su fita, ya daka mata tsawaci, da Allah ke mayar ki je ki abin nan, dan me za ki samu wani hijabi, ba na so. Ta ce mai gida ai ba kai ne za ka gani ba, tunda unguwa za mu je mutane za su gani. Sai ce to ni na tsani hijabin nan ba na so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Allah ya ce ayi, abin da manzon Allah ya ce ayi, ya ce shi ya tsane shi baya so. To kun ga a nan gurin shi ya samu matar arziki, ya samu matar kirki, amma shi kuma ba dan arziki ba, ba dan kirki ba. Ya hana ta ta saka, ya kore ta. Ta dole ta je ta yafo wani gyalewai da suke ce da shi wai rakani jahannama, ko in ce rakata jahannama, wani wadda ake yafawa gashi nan dai gashi nan kamar akwai da babu duk ɗai. Allah kiyaye mu. Da haka iyaye na mata mu kiyaye, ya ku iyaye ku kanku ku kiyaye 'ya'yanku, ku tsare 'ya'yanku, ku sa su su lulluɓe jikinsu, kada ku bari su fada cikin halaka da sauransu. Sannan kuma wajibi ne hakkin gani Mu kiyaye hakkin makotaka ta wajen gani. Kamar yaya hakkin makotaka ta wajen gani? Yanzu akwai mutumin da yake buɗe windon gidansa yana leƙo makocinsa yana kwance. Wannan haramun ne, ku ji tsoron Allah. Bai halatta ba mutum ya je yana leƙa ɗan uwansa. Za ka ga akwai wani Allah ya hore masa yana da gida, ya gina babban gida da winduna, sai ya buɗe. In ya buɗe windon nan, idansa baya faɗawa ko ina sai ɗakin maƙocinsa. Wallahi akwai wanda zai zo ya hango maƙocinsa gashi nan daga shi sai tawul ya shiga banɗaki. Akwai wanda zai ta windonsa zai leƙo matar maƙocinsa, daga ita sai ɗan zani a jikinta, watakila ma a gansu suna cikin wani yanayi wadda bai kamata a gansu ba. Kenan shi wannan bawan Allah ya samu wajen kallo, ya samu wajen leƙawa, wannan haramun ne. Shi yasa malamai suka yi ka'ida, hatta gini a shari'ar musulunci yana da ka'ida, duk an yi bayani. Kada wani ya ɗaga gininsa sama da na ɗan uwansa ta yadda zai rinka kallo gidan ɗan uwansa fa. Yana nan a rubuce, an yi bayani, hatta mai risala ya kawo, duka an yi bayani. Kada wani ya buɗe window ta yadda zai rinka kallo ɗan uwansa, wannan yana cikin haƙƙul basar. Yana leƙo gidan ɗan uwansa ko yana leƙo wani guri na ɗan uwansa ba tare da izininsa ba. Da haka idan za ka yi dogon gida kuma kana so ka yi window a sama, to sai ka ja katanga mai tsawo. Idan ka ja wannan katanga mai tsawo, to shi kenan za ta taimaka ko da ka buɗe windon ka ba za ka hango gidan wani ba. Wannan shine haƙƙi na shari'a. Amma da yawa wasu suna amfani da dama da hali da kuɗi da suke da shi da wadata ko mulki ko sanin wasu su cutar da maƙotan suna leƙa gidajensu. Akwai waɗanda suke hawa saman gidansu, hawa saman bene, sai mutum ya hau saman bene yana leƙa gidan mutane. Shi yasa wannan al'ada da ake da ita ta idan za a hau gida za a yi aiki, a bi maƙota a gaya musu, wannan abu ne mai kyau. Duk wanda zai gyara kwanon gidansa ko zai gyara ainihin ɗakin gidansa ko za a masa gyaran wuta a kan pole waya, to lalle ne a aika wa makota a cewa mata su shiga gida, don kada wani ya hau sama yana leƙawa ya je gano wata mace tana tsuguna a banɗaki tana wanka. Uwar wani zaka gani, yanzu zaka ji daɗi mahaifiyarka tana wanka a banɗaki, wani ya hau rufin kwano ya gano tsohuwarka tsirara. To idan baka so a ga taka kai uwar, to ya kamata ka kiyaye hakkin wata uwar. Da haka ya kamata mu kiyaye, akwai masu wannan. Sannan duk yana cikin misalin ta'addanci, zan iya ambatansa da ta'addanci dan gaskiya bai da kyau. Abu ne mai ciwo wallahi, kana cikin wani yanayi kaga wani yana kallon ka baka san yana kallon ka ba. Musamman abin da ya shafi harkar iyali. Musamman abin da ya shafi harkar iyali, duk musulmin kirki yana da kishin matarsa, duk musulmin kirki yana da kishin gidansa, yana da kishin asiri na gidansa. Bai kamata a ce ya bari kowa da kowa ya ga komai ba. Kuma akwai yanayin da za a fito, watakila an shiga banɗaki, watakila miji yana wasa da matarsa, watakila alaka ta sunna ta auratayya, ya dan buɗe windon sai sha iska, kai ma ka buɗe naka ka zo ka leko shi, wannan duka haramun ne. Shi yasa shari'ar musulunci ta koya mana ainihin wato ladabi daidai dan shiga gida. An koya mana, aka ce kar ka shiga gida sai ka yi sallama. Wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala ahliha. Idan za ku shiga gidaje to ku yi sallama. Kamar ya an ce ku yi sallama ne saboda kada idan ku je fada ya ga abin da bai kamata ya gani ba yi. Amma yayin da ka zo za ka shiga gida ka ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, a adkhul, in shigo ne? Sai aka ce eh faddal, shigo. To kaga an gama kimtsawa, an gama shiryawa kenan. Amma wallahi akwai wanda kawai sai dai ka gan shi a tsakar ɗakinka, akwai wanda kawai sai dai ka gan shi a cikin gidanka babu sallama. Ga wata al'ada da ake da shi, wasu idan sun zo sai dai ka ji ana gafara dai. Me gafara dai? Ga kalmar musulunci, assalamu alaikum. Haka Qur'ani ya ce in za ku shiga gidaje sai ka shi buyutan, in za ku shiga gidaje to da na kira ku yi sallama, ku yi sallama wa ma'abuta gidajen. Kai malamai sun ruwaito gidan da ba kowa ma ana yin sallama, dan ai akwai aljanu a ciki. Ba a shiga gida ba sallama. Ku koya wa 'ya'yanku ƙanana in za su shiga ɗakunan ku su rinka muku sallama. Kada ka bari ya kai mai gida ɗanka yana afko maka, wallahi wata rana zai zo ya shigo maka kana tare da mahaifiyarsa, sai ka ji ana tafi ana ɗan abu kazan uwa, ko ka ga an ruga da gudu, uwa ta ruga da gudu ta ɗauko zani, uba ya ruga da gudu ya ɗauko wando, saboda yaro ya shigo musu a yanayin da bai kamata ba. Shi kuma yaro ya ruga yana dariya ya ce ya ga babansa ya yi kaza, ya ga uwarsa ta yi kaza. Me ya jawo? Ku ne ba ku koya musu tarbiyya ta kallo ba, ta gani ba, ba ku nuna musu ido yana da hakki Akan bai halatta ya ga wani abin da bai kamata ya gani ba. Ku ɗora su akan wannan. Ni akwai mutumin da na sani, Allah ya saka masa alkhairi, ya yawaita mana irin su. Ko da yaro yana fara yin wayo, inda ya fara yin magana, ya fara fahimta abu, to baya shiga masa ɗakinsa yana tare da mahaifiyarsa sai ya yi sallama. Ya ɗora su akan tarbiyya, in za ku shiga sai kun yi sallama, sai in na ce a zo. Ya ma ɗora su akan lokaci kaza lokaci kaza kada ku zo wurina. Ya ɗora su akan wannan. Akwai uwar da take da tarbiyya, ta ɗora 'ya'yanta, ta ce idan kun gani tare da babanku, babanku ya dawo daga kasuwa, babanku ya dawo daga aiki, babanku ya dawo kaza, na je wurinsa muna tare, to kar ku je wurinmu sai in na kira ku. Kun ga wannan tarbiyya ne mai kyau. Mata arziki kenan, mata saliha da ta san hakkin kanta, ta san hakkin mai gidanta, ta san hakkin 'yan uwanta, ta san hakkin 'ya'yanta. Da haka yana da kyau mu kiyaye, lalle hakkin gani ɗin nan yana da faɗi ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kuma aka ce in za ka yi sallama ɗin nan, ba wai ana zuwa ne a yi sallama directly a tsaya a bakin ƙofa ba, ma'ana ga ka ga ƙofa ba. A'a, in ka zo yin sallama kana tsayawa ne a ɗan gefe, ta yanda ko da an buɗe ƙofa ba za ka ga wa ya buɗe ƙofar ba. Amma yau da yawa yawan mutane daidai da tsayawa a wajen sallama a ƙofar gidan wani ba a iya ba, sai mutum ya zo yana kwankwasa maka ƙofa, yana ƙofar gidan a tsaye tsakiyar ƙofa. Wataƙila matarka ka turo babu hijabi, wataƙila yarinyarka ‘yarka ka turo budurwa babu lulluɓe jiki, ta zo ta buɗe ta leƙo ta ga waye yake sallama. To ya zo ya tsaya maka a ƙofa, a tsakiyar ƙofa, ana buɗewa ya ga matarka. To amma idan ka zo yin sallama sai ka tsaya a daman ƙofan ko a hagun ƙofan, haka shari'a ta karantar, ko a daman ƙofan ko a hagun ƙofan. Idan ka ƙwanƙwasa ƙwan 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 ƙwan, in aka zo aka buɗe, kaga an buɗe bara a ga kowa ba, kana gefe sai ka ce ni ne wani, na zo neman Alhaji wani, ko na zo neman wance, ko na zo neman wani, ko na zo wurin wani. Kaga baka ga waye ya zo ba, baka ga waye buɗe ƙofa ba. Kuma wannan ƙwanƙwasa ƙofa sau uku aka baka dama ka yi, haka sallama sau uku aka baka dama ka yi. Qur'ani ya ce idan kai wannan aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi kamar yadda ya zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yadda, duk wanda ya zo yi isti'izani sau uku in ba amsa ba to ya juya. Ma'ana duk wanda ya zo ya sallama ya kwankwasa ƙofa sau uku, assalamu alaikum kwankwan, bayan an jima assalamu alaikum kwankwan, shiru, an dan jima assalamu alaikum kwankwan, kai sau uku ka ji shiru to ka tafi. Wataƙila mai gidan nan yana bacci, wataƙila yana alaƙar aure da shi da iyalinsa, wataƙila yana bai da lafiya, wataƙila bai ji ba, wataƙila yana, sai ka tafi, sai kuma wani lokaci ka sake dawowa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Amma wallahi wannan al'umma yau sai mutum ya zo ya maka sallama 100 a ƙofar gidanka, sallama 100. Akwai wanda zai zo ya ɗauko itace yana dukan ƙofarka saboda tsabar rashin tarbiyya irin tamu ta Hausa Fulani ko kuma dai ta al'ummar musulmi ma in general a dunkule gabaki ɗaya. Da haka ya koyan uwana, yana da kyau mu kiyaye wannan, kuma abu ne mai muhimmanci dan kiyaye gani ɗin nan, kiyaye hakki ne na ɗan uwanka. Lalle ni ba zan ji daɗi a zo a keta hakkin iyalina a gidana ba, kuma duk mutum mai kishi ba zai ji daɗi a zo a keta hakkin iyalinsa a gidansa ba. To kamar yadda kai baka so a zo a yi maka, to bai kamata kai kuma ka je ka yi wani ba. Da fatan yan uwa za su kiyaye wannan, kuma yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. To shi yasa shari'ar musulunci ta ainihin wajabta mana kiyayewa ganin mu. Ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisi ne tabbatacce sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya sahabbai cewa lalle matuƙar za ku zauna a wuri, to lalle akwai hakki da ainihin ka'idoji na shari'a na zama a wannan wurin. Amma fa in abaitum aw fa idza abaitum illa al majlisa, idan kun ce dole sai kun zauna, fatu tariqa haqqahu, to ku bawa hanya hakkinta. Kenan akwai hakkin hanya ma. To saboda ƙurewar lokaci ya ku yan uwana, za mu dakata a nan wurin, sai wani sati za mu kammala akan wannan hadisi insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshin mu kamar haka: